Sannu Hajiya, kuna lafiya? Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Sunanta Hajiya Ladi Sale Gani.
Hajiya Ladi Sani Sale Gani Gani. Eh, masha Allah.
Amma Allah ya masa rasuwa.
Allah sarki.
Shekara 7 kenan.
Eh. Hajiya, labari dama muka samu.
Eh, ƙanwar jatumata ne.
Eh, okay, ƙanwar gyatumanka ne. Masha Allah. Alhamdulillah. Labari ya jama da kwamitin da'awa cewa Hajiya Ladi tana son za ta yi waƙafi Wa mahaifinta fili ƙarƙashin Alhaji Sale Gani Gani, ƙarƙashin kwamiti na da'awa.
wa mahaifi. Gani Gani.
A zo a gina wani abu ko makaranta ko abin da zai amfani jama'a na da'awa, a yi aikin musulunci da shi. Haka ne ko? To, labarin da ya je mana ke. Eh, makaranta. Insha Allahu shine abin da za a yi. Wannan aiki da kika yi, kin yi babban aiki. Kuma kin yaƙi shaiɗan, kuma kin ji karatu. Karatu ya shige ki, Hajiya, sosai. Domin wanda yake da ɗan uwa a wannan zamani har ya masa waƙafi, zamanin sahabbai ake samun irin wannan. Zamanin sahabbai su suka dinga yin waƙafi, suka dinga yin waƙafi ma kansu da iyalansu da 'ya'yansu. Domin dama shi hubusi shine hafsul asali wa tasbilil manfa'ati. Shine asalin a aje shi amma amfanin ya tafi ga musulmi. Shine ake kira waƙafi. Akwai waƙifu, akwai mauqufu, akwai almauqufu alaihi, akwai sigatul waƙafi. Abin da ake kira waƙif shine wanda zai aikin yin aikin da za a yi makaranta ko a yi masallaci ko a yi cibiyar yaɗa addinin musulunci. Shine wato wannan mauquf, waƙaf ɗin kenan. Shi kuma al-mauquf ɗin shine wanda aka ɗora masa nauyin ya kula da abin. Shine kamar wannan filin. Al-mawqufu alai shine kuma aikin da za a wa musulunci. An yi waƙafin nan ne akan musulunci. A yi makaranta ta koyar da Alƙur'ani da hadisi da da'awa ta musulunci ko? Shine burinki. Ki ga ana ta zabga karatu a wannan filin. Insha Allah. To Allah ya sa albarka, Allah kuma ya karɓa, Allah kuma ya sa cikin mizanin hasana. Kuma shine abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa cewa idza matal insanu inqata amaluhu illa min thalas. Idan mutum ya rasu, aikinsa ya tsaya, sai dai zai ci gaba da binsa ta hanya uku. Sadaqatin jariya, shine kaga masallatai da ake ta yi da makarantu da cibiyoyin yaɗa addinin musulunci da marakis da gidajen marayu, shine wannan sadaqatin jariya. Aw ilmin yuntafa'u bihi ba'dahu, ko mutum ya koyar da ilimi ko ya kafa ilimi wanda zai ci gaba da binsa a bayansa. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ka tsaya ka dage ka wa ɗanka tarbiyya mai kyau, ya zama ɗa na gari a bayanka, yana jawo maka addu'a, yana ma addu'a, yana jawo ma addu'a, yana abin kirkin da za a ce Allah ji kan iyaye, Allah ya yafe wa iyaye, Allah ya saka wa iyaye. Wannan abin, wannan ɗan uwa naki kin masa bajinta. Alhaji Sali, Alhaji Babanki ne ma?
Babanta. Mahaifinta ne.
A a a.
Mahaifinta ne.
Masha Allah.
Mahaifinta ne ƙwarai.
Alhaji Sale mahaifinki ne?
Ƙwarai da gaske. Mahaifinta ne. Mahaifinta ne. Babanta ne mahaifinta Sale Gani Gani.
Shi mahaifinki ne?
Ƙwarai da gaske.
Mahaifin naki kika wa waƙafin?
Mahaifinta ta yi wa.
Allahu akbar. Kai, sannu Hajiya. Kai, kin yi bajinta.
Ƙwarai da gaske.
Lalle Allah ba mu ƴaƴan da za su yi mana waƙafi.
Amin summa amin.
Ai wannan babban alheri na akrama kallah.
Ƙwarai da gaske.
Yadda san duniyar ne ya shiga mutane, a ce ka bar ɗan da zai ɗauki fili ya ce ai makaranta, ai maka waƙafi, malam, ai wannan abin alheri ne, babban arziki ne. To Allah ya saka miki da alheri, Allah kuma ya ji kansa, Allah ya sa wannan alheri da kika kafa masa, Allah ya sa ya bi shi, Allah ya sa ya farin ciki, ya yi murna in yana cikin rahama, Allah ya ƙara masa sakamakon wannan abu da kika yi masa. Wannan shine fatanmu.
Allah sa.
Insha Allah. To kai sai kai bayani a bakacinta ko?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ibrahim Abubakar Maina, ni jikan Sale Gani Gani ne. To ita kuma tana zaman mahaifiya ne domin ƙanwar mahaifiyata ne. Ta kai shekara 15 tana neman tsari da za a mata makaranta domin ta yi wa babanta sadakatu jariya. To Allah bai yi ba sai yanzu. To muna mata fatan alkhairi, muna kuma addu'an albarka a ciki. Allah ya yawanta irinsu a zuriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah, kina da magana? Da ki zo ki Zo nan.
yi magana dai.
Bismillah.
Zo nan kusa. Zo, ba komai, zo kusa nan ki tsaya.
Zo kusa kaɗan.
Nan eh.
Zo ta nan. Ki tsaya ta nan.
Sai ki magana.
Alaikum.
Bismillah.
To, ya kai dai kusan shekara 10 ko fiye da burina shine ga wannan fili.
Gina wa mahaifina makaranta.
Allahu akbar.
To sai yau dai Allah ya cika min wannan buri.
Alhamdulillah. To Allah ya sa albarka. Allah ya sa alheri.
Amin ya.
Allah ya ji kan iyaye. Allah kuma ya kai ladan gare ki, gare shi, ke ma da zuriyarki gabaki ɗaya. Allah ya baki wanda za su yi miki fiye da haka. Insha Allah kuma wannan kwamiti namu na da'awa ya karɓi wannan amana hannu biyu. Za mu je mu yi plan na irin makarantar da za a gurin nan da ajujuwa da komai da komai, kuma za mu yi ƙoƙari mu samo waɗanda za su zo su gina. Insha Allah, in Allah ya taimake mu, kamun nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ki ga an buɗe makaranta, an fara karatu a wannan guri insha Allah. Za ki zo ke ma ki shiga aji ki ga yadda ake ta rera karatun Qur'ani. Kin ma raya unguwar gaba ɗaya ai. Ai duk inda ka kawo karatun Qur'ani, ka kawo makaranta addini guri, to ka riga ka gama raya guri. Saboda haka muna fata Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ji kan wannan mahaifi naki, Allah albarkaci zuriyarki, kuma wannan aiki da kika yi Allah ya karɓa ya sa a mizanin hasana, Allah kuma ya albarkaci baya, Allah kuma ya ba mu iko mu samu ƴaƴa masu albarka da za su yi mana irin wannan ayyuka. Baka nan kana lahira, amma wani ya zo ya tuna da kai har ya maka abin kirki. Kun ga abin ne ce muku a fi ƴaƴa mata nan nake ta gaya muku falala wa ƴaƴa mata sun fi imani. Wani namiji ne ta zai a bada rabi ko kwata, amma ta sun fi tausayi. Aga ta tausaya mahaifinta, ta ga cewa yana buƙatar a yi masa wannan aiki. To Hajiya, Allah saka alheri. To ba komai, mu je.
Alhaji Naziru.
Alhaji Naziru.
Blok 2000.
Eh, a'a, ha an fara? To Hajiya, kina ji? Ga wani anan bayan, kalle shi, Alhaji Naziru ya ce har ya bada bulo 2000. Shine shugaban masu can matsan mai ko shinkafa.
Mai ba da shawari ne.
Ok, ba da shawarari. To ya bada bulo 2000. Ga ciyaman, ciyaman. Me za ka ce? Dan a fara aikin alheri ba a ɓata lokaci. Ga wannan bawan Allah ta ba da wannan guri a makaranta ta aikin da'awa da koyar da addini. Ga wani bawan Allah har ya buɗe. Ya ce ya ba da bulo 2000. Yamba ne.
Ni kuma na ba da 200,000.
Allahu akbar. Kuɗi 200,000 ko bulo 200,000? To yanzu ga sha an fara, wannan ya ba da 200,000, naira 200,000 zai bayar. A ai shugaba zai tura ma akawun. A masha Allah. To ga alkali, to mai shari'a ma ya ba da 100,000. To kin ga an fara launching tun ba je ko ina an fara launching. Ina Alhaji Ibrahim? A Alhaji Ibrahim, kana ba na shi. A sosai. Alhaji Ibrahim, bismillah.
Ni ma na bada 100,000.
A to Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. To ni ma dai na bada 100,000. Allahu akbar. Shugaba, duk sai a rubuta kan mu manta. Yanzu ka samu nawa kenan?
Sai alkali.
100,000.
Alkali 100,000.
Ibrahim PRO. Ibrahim PRO.
Ibrahim PRO.
PRO 100,000. Sai chairman.
Zai gyara.
Zan gyara. Zero za su tura.
Sai
Malam shine na chairman. 250,000.
200 ne.
Yawa.
Na ba wa mahaifiyata da mahaifina 50,000.
To ga dan hizba ma, ku saurara ku ji. Dan hizba ya ce ya yi wa mahaifiyarsa 50,000 a sa a ciki.
50,000.
Eh.
2,000 ko?
Bulo 2,000, shi 50,000. Ya sunan ka dan hizba? Sadiq Muhammad. Ka sa 50,000. Makaranta insha Allah ai.
Insha Allah.
Eh, yanzu architect mu zai zo ya auna filin, ya fitar da design na yadda za a yi.
Zan ba shi namba na sai ya kira.
Yawwa, sai ya kirawo ka. Eh, ba matsala insha Allah.
Ai duk anguwar mu ɗaya.
Eh, a to shi kenan.
Duk anguwar mu ɗaya.
Ba shi lamba, ba shi lamba.
070 36 174 200.
Ku buɗa musu, ku buɗa matan nan.
Eh, suna so su ga malam ne.
Eh, ku buɗa, ku buɗe ƙofa. Na. To sannu, kuna lafiya? Lafiya kalau, sannunku. Alhamdulillah, amin amin. Allah ya sa alheri. Amin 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 amin. ‘Ya'yanka bakwai?
Umaima, ku zo.
Kai na agaji.
Ana Asama'u. Minar, ku zo.
Dan agaji 'ya'yansa bakwai a ciki. Lafiya lau, kina lafiya? Lafiya lau, kina lafiya? A'a. Masha Allah, masha Najiya. Kuna lafiya ko? Alhamdulillah, kuna lafiya ko? To Allah ya albarka. Ta me? To ba komai.